Yanzu duk wayannan masu maganan waliyan ba abin da kullum suke ba kenan. Kaga mutum kaman yana da hankali, ya san ya kamata, gashi dattijo, sai ya ce maka ai kuɗibi shike riƙe da duniyar nan. Ka gane? Dan dai ba abin nan ne, in yanzu ka daddura ma kudubin zagi, ka ce ya sake ta, me zai faru? Eh? To shi yasa na ce muku duk lokacin da kuga 'yan ɗariƙa suna ta kici-kici, sai an tabbatar wa da annabi wani matsayi. Nihayatul matafa ba fa annabi fa suke target ba fa. Kawai shi ana so a mayar da shi ya zama tsani ne, da an yadda annabi yana da wannan matsayin, to sai a dawo sai a ce kuma shehu yana da shi. Yanzu wannan kwana-kwanan nan fa wanda suke bibiyar karatuttukan mu, wannan mutumin na Jos, ai a karatun Khalid bin Walid ba mun daddanna muryarsa ba, to ai yayi wata katobarar banda wannan. Kun ga wanda suka bibiye ni, yazo ya faɗa cewa da a karatunsa bai gano ba, sai daga baya ya gano cewa duk wata sifa ta suna na Allah ya arawa annabi, amma ɗaya ne kawai bai arawa ba. Daga baya ya gano Allah ya arawa annabi wannan sunan. Duk wani suna da ka sani, huwallahu la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, har zuwa ƙarshe ya ce du. To sai lafzul jalala Allahu, ya ce to shine daga baya ya gano wannan sunan ma na lafzul jalala shi ma Allah ya arawa annabi wannan sunan. Kenan yadda ake iya ce ma Allah Allahu, shi ma annabi ana iya ce masa me? Allahu. Wannan shine karatun da ya gano. Eh, kuma ya ce cikin kwanan nan ya gano wannan karatun ƙarƙashin ayan wa ma ramaita ij ramaita walakin Allah rama, da kuma innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, da kuma qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Yace wai Allah ya arawa annabi wannan sunan na lafzul jalala. Kenan yanzu yadda za a ce ma Allah Allahu, annabi ma ana iya ce masa Allahu a wajen shi. Wannan muka ce malamai sun ce wannan ayoyin duka a Qur'ani in kaga irin wannan inda Allah zai nassaba annabi a madadinsa a babin da'a gare shi ne, dan Qur'ani sashin shi na fassara sashi. Ya faɗa maka dama cewa man yuti'ir rasula, ai nan ba za ka ce ai Allah ya arawa annabi ba sunansa ne, yana so ya nuna maka ne cewa shi a matsayinsa na ɗan saƙon Allah, da wanda duk ya bi shi Allah ɗin ya bi. Ba wai dan ya ɗauki wannan sunan ba ya ba manzan Allah ya cancanci wannan sunan. Kuma duk duniya a rubuce wallahi ba malamin da ya taɓa faɗa wannan magana sai shi. To ba nan rigimar take ba. Yanzu an yadda cewa a ɗauka cewa Allah ya arawa annabi sunan lafzul jalala, ana iya kiran annabi da Allahu. Sai muka ce ga kiristoci da suka ce annabi Isa Allah ne, Allah sai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu. Duk wanda ya ce annabi Isa Allah ne, Allah ya ce kafiri ne. To duk kuma wanda ya ce manzon Allah shi ma Allah ne, shi ma kafiri ne, ba bambanci. To ana nan sai ya matsa gaba, sai ya kawo wata, sai ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu. Sai ya ce innahu huwa, ba Allah ba ne shi, annabi shine huwa samiul basir. Sai ya ce yanzu haka nan gurin duk abin da ake a duniya annabi yana gani. Haka ya faɗa. Idan duk abin da ake a sama ko ƙasa, yanzu zaman nan da muka yi, ai ba wani musulmi da ke shakka cewa yanzu a nan gurin Allah bai kallon abin da muke, ko akwai mai wannan shakka? To sai ce wannan sifar Allah ya arawa annabi, yadda Allah yake innahu huwas samiul basir, to haka ma manzon Allah yake innahu huwas samiul basir. Kaga yanzu a nan gurin mai bambancin Allah da manzon Allah? Babu. Sannan ya matsa gaba sai ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa fa da kake karantawa Qur'ani ba fa Allah ba ne fa, manzon Allah ne fa. Shine ar-rahmanu alal arshi stawa. Ya ƙara matsawa gaba ya ce kai rigimar da aka yi ta yi kwanan nan ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce ai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in annabi ne, mutane ba su gane ba ne, shine iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya ƙara matsawa gaba sai ya ce gaba ɗaya qul huwallahu ahad, ya ce ba ma Allah take nuna ba, annabi take nuna.
Kun fahimci taɓargaza? To shine na ɗauko muryar ɗan anti sai na kunna. Shi kuma ya ce ƙul huwallahu ahad tana nuni ne akan Shehu Ibrahim. A in za ku iya tana, akwai waƙar da aka yi, "Shehu baka haifa ba, haihuwa ka me." Shi yasa na ce muku nihayatul mataf ɗin can za a tafi. A ce ga wani abu da kun sallama annabi yana da alaƙa da shi, to sai a gangaro sai ya ce shi annabi ya tabbata na shi gare shi mu'jizatan, to shi kuma wali karama gare shi. Kuma ka ce baka yadda ba, su ce to sai su raba da annabin, sai su ce to makiyin annabi ne kai. Haka fa suke yi fa. Na rantsi da Allah, ko shakka ba na yi, billahi allazi la ilaha illa wa'annan abin da na faɗa guda biyar, wallahi duk wanda ya yi itina, kuma na faɗa, duk wanda ya bayyanar da irin wannan aƙidar ya ce ita ce aƙidarsa, wallahi tallahi in kuka tsayan masa da hujja ya ƙi karɓa, to ba dalilin ya mai mu'amala a matsayin musulmi, kafiri ne kawai. Ba wani ɓata lokaci da za mu yi a kanka, shikenan kawai. To yanzu suna yin wannan, kuma ka gane da suka tashi sai suka shi wancan sun ce ɗan ɗariƙa ne, ɗan haƙiƙa ne, ɗan anti, an gane? To shine na ce a bambanta mu me bambancin ɗan anti da wancan Malam Harisu na Jos. Duk tafiya ɗaya ne. Yawo su ne suke yawo da hankalin mutane, saboda waɗannan 'yan ɗariƙun da dama daga cikinsu na gansu sun je sun kai wa shi Malam Harisu na Jos ziyara kafin wannan lokacin. To ai ba zai yi ba su ce wannan taɓargazar da ike yi ba su gani ba, amma ka ga yanzu duk sun ja baki sun yi shiru. Yawa, ni kuma haka zan ci gaba da rafkarsa wallahi har sai ya yi shiru. Ai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko yake karantawa, har yana ganin cewa in akwai ɗan izalan da ya isa ya masa mu'arada, saboda ya yi gadda an yi shiru ba wanda yake tanka shi. To yanzu ya ci gaba da karatun ko kuwa ni kuma zan ci gaba da bayani a kansa. Matuƙar yana fito da abin da yake fitowa, wallahi har sai mafi ƙanƙantar mutane wajen jahilci kowa ya gane cewa aƙidar su ba ta da alaƙa da musuluncin da annabi Allah ya aiko shi da shi. Yanzu ba gwani wani wali da ya kawo Abu Madiyan al-Gausi, wai ya ce ba dan kada in keta alfarmar shari'a ba da ya shiga gidan giya da karuwai, wai saboda Allah anna Allah au adani, Allah ya min alƙawari cewa duk mutumin da ya ganni ko na ganshi to ya haramta in an je lahira wata ta ci naman jikinsa. To ba dan haka ba gidan karuwai zai je, ko ka fito ka sha giyar ka kai zina da mata da kun haɗu shikenan, Allah ya gafarta ma kawai. Eh, wala mutanen nan, wani yanzu wani da na tura mai wani abu ya saurara, ya ce alaga ta malam, wani lokaci sai muga kuna ta zafi, ashe akwai dalilin da yasa kuke zafin nan. To kai ba bibiyar littattafan su kake ba, ba sauraron maganganun su kake ba. In an yi wata magana baka san dalilin da yasa. Yanzu dan Allah wanda ya zo ya ce qul huwallahu ahad, ita ba surar ana ce mata suratul ikhlas ba, sai ya ce annabi take nunawa, ya za ka yi da shi? Sai kuma ka ci gaba da lallaba shi? A wallahi ba zai yi ba.